أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan saki ɗan wutan ne ya koma yelo yelo. Yau yelo ya koma yelo. Yau 6 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Idan wa Usman ta ba, wannan shine zama na shida da muke yi a cikin karatunmu, matsayin annabawa da aikinsu. Amma yau za mu yi yin bypass, kamar da mai kallo zai gani, raddi ga Dr. Ahmad Gumi. Dr. Ahmad Gumi, mu ma haka muka taso muka gan shi, musazzabi na bai na zalik, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Yana nan wai shi addini a wajensa ita ce malikiya, wai kowa ne a dawo a yi malikiya kawai, wai abin maganin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi fa a tunaninsa duk hadisin da ya sa a Maliku me a sunanta bola. Wannan shine karatunsa tuntuni, kowa ya sani duk wani hadisi da ya saba Imamu Malik a wajensa me a wajensa bola ne. To ga wannan ina ganin annabin shi Imamu Malik ne. Yanzu ya fito da salo kala-kala. Dan jiya na ganin bidiyoyinsa yana ɗauko maganganun wasu malamai irin su Ibn Shihab, in ban manta ba, da sauransu, suna cewa wai hadisi wai ba duka ake amfani da shi ba. Wai wani malami ya samu Lais, Imamu Laisi da Imamu Malik, yake ce musu shi ya karanto hadisi da yawa, kuma hadisi sun fara rudar da shi. To sai Imamu Malik ce kai amfani da wannan ka aje wannan. To mu dai abin da muka sani a usulul fiqh, wanda yake ikirari shi malamin fiqh ne, mun san cewa a cikin masadir na addinin musulunci babu Imam Malik. Mu dai usulul fiqh da kantar da mu babu Imam Malik. Qala Allah, qala Rasul, ijma'us sahaba. Mu abin da muka sani kenan. To ya kawo wata salo yanzu ya cewa ai ba duka hadisan Imam Bukhari bai na bola. Daman shi bai ce duka hadisan na bola ba ne. Shi hadisi na bola ta'arifin shi a wajen shi guda ɗaya ne, shine hadisin da ya sa waye Imamu Malik. Idan dai hadisi ya sa Imamu Malik ko Shafi'i ya ruwaito ta a wajen da ta gume sunan shi hadisin bola. To wannan fitina in da an yi ta an zauna lafiya, yanzu gaskiya fitina in ta zo ba za a zauna lafiya ba. Domin da duk wani 'yan ɗariku matsiyata a ɓoye suke, amma sun fito su ma dama duk wani ɗan ɗarika yana jin haushin hadisan manzon Allah, duk wani ɗan shi'a yana jin haushin mai hadisan manzon Allah. Dole ɗan shi'a ji haushin hadisin manzon Allah, saboda a cikin hadisan manzon Allah na Bukhari akwai yabon Abubakar da Umar da Aisha da sauransu. To da su tintin sun daɗe suna jin haushin Bukhari da Muslim, ba inda za su yi sai ta ƙiya. Haka ƴan Kala Kato su ma dama in kan matse shi sai ce ai ba duka hadisin ba ne, yana nufin hadisin da ya saba ma Alkur'ani. Mu ga mun ga su babu hadisin da ya saba ma Alkur'ani. In akwai shi ka kawo, kai ne kwakwallonka bata kai ba, kai ne dolo baka da fahimta. Amma ba hadisin da ya saba ma Alkur'ani, sai dai idan fahimtan ka ne bai kai ba. Shi ake shi ta'arudu bainal adilla. Kowa ka ta usul fiqi ya san ya ake yi, kuma kwakwallonka bai kai ba ne. To irin wannan da malamai suke cewa idan kwakwallonka bai kai sai kai tawakkufi. To irin wannan magana yake kwaso ya cewa wai an ce wai a ajiye hadisin. Ba ajiye hadisi aka yi ba.
Ana tawakkufi ne a su lokacin da same isasshen ilimi da bayani akan hadisin. Babu hadisin da ya sa mu Qur'ani, babu shi. In kana da shi ka kawo mana, mu kuma Allah da zauna maka me dakikancin ka ne, ilimin ka ne bai kai ba. To wannan fitina a zamanin nan zai sha bamban. Kowa suka hadisin manzon Allah yake yi. Yahudawa sun ba da kwangila suna sukan hadisan manzon Allah, suna cewa musulunci addini, Kur'ani ya ba mata yanci. Wa ya ƙwace yancin? Suka ce hadisan da wasu mutane suka rubuta. Tun daga lokacin suka ɗau ɗan maran yaƙi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai suna cewa wala hunna mithlu ma alaihinna bil ma'rufi. Sai suka ce ai gashi muku Qur'ani ya ce duk abin da ke kan namiji yana kan mace. To wai na mace ta samu rashin yanci? Sai suka ce a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka biya kuɗi suka aiko wannan ɗan iskan na Kaduna nan, waye sunan shi? Wannan bakin nan katan dan gungun. Suka aiko suka bashi kuɗi, ya zo ya fara nashi ta'addancin, ya samu wani masu saka shi ma ya sussuko ciki. To kaga kuma yanzu a ce daga gida Ahlus sunna kuma ya fito yana sukan hadisi, kaga fitinan za ta yawa, fitina za ta yawa. Mu a wajenmu duk wanda ya soka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da hasan li ghairihi ne, wallahi ka zama zindiki a wajenmu. Ba ruwan da kai dan gidan uban wane ne, ba abin da ya shafe mu. Dan ba ka zo ka bata addini mai magana ka ce ai dan gidan Abubakar Gumi ne, ko Abubakar Gumi ya taba hadisi ba za a ƙyale shi ba. Addini ba na gidan uban kowa ba ne. Addini ba na gidan uban kowa ba ne, addini na Allah ne. To yanzu ya ɗauko salo ne ai. Yana cewa ai ba duka ba ne kaza kaza. Shi fa annabinsa Imam Malik ne. Sai da na rantse muku wallahi tallahi idan magana ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma sai saba ma ra'ayin Malik, wallahi ba zai ɗauka ba. Lokacin da manzon Allah ya ce a riƙe hannu a sallah, ma Malik ya ce a sake, ku je ku duba Gumi, dan gidan Gumi in zai sallah yake yi sake hannu yake. Sai da shi annabinsa wane ne? Imamu Malik ne. Wai dole sai an ba mutane akan wai fiqihu. Irin su ne yasa muka zo samun fiqihu mu buge fiqihu, ba ruwanmu da ita. Irin wannan zindiƙanci da rashin mutuncin ne yayi. Imam Malik ba Imam Malik ana magana a musulunci ba shi a cikin masadarin Islam, ba ruwanmu da Imam Malik. Shi yasa shi kanshi Imam Malik mun sha karantarwa ko ya ce in abu ya saba na manzon Allah, ya ce kowa za a ɗauka kowa za a je sai na manzon Allah. Wallahi ko Malik bai faɗa ba haka za mu yi rayuwar mu. Ka je tunanin wai muna ka maka ne maka iltizami kai da Maliku, kai da ka ɗauke shi a matsayin annabi. Ba wai muna ga maka wai dan muna bin Maliku ba ne, ba abin da ya haɗa da Maliku. Saboda haka fitinan da zai kunno fitina ce mai wahala, ba kaman baya ba ne. Da fitintunanu ba su bayyanu ba, amma fitintunu sun bayyanu. Kowa yana zagin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya leƙa hadisin ya ga akwai abin da ya sa wa son zuciyarsa, abin da baya so, sai me? Sai ce hadisin ma ƙarya ne, hadisan ƙarya ne. ‘Yan shi'a sun zaga, ƙalaƙata sun zaga, ‘yan ɗariku sun zaga, ‘yan Ƙadiriya sun zaga. Abdul Jabbar ya zo ya ci mutuncin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma yanzu sunan sunna da sunan kana kujeran Gumi, kujeran Gumi ya ba kujeran wani annabi ba ne ko? Ba wawarinsa Sulaimanu Dawuda ba ne ko? Ai ba ita ba ne. Oke, su suna kwana kujeran wawarinsa Sulaimanu Dawuda ko? Tun ga da baban ya mutu sai aka tara wasu matsiyata suna kuka. Wai a mai da kujeran gidansu. Kashi kun ja mutane bala'i. To da wani wata wata mutum zai zama mai hankali ba a ce ka je kai PhD a fikihu. A ka san ba ka zama lafiya ba. Balan addini na Allah ya sauko mana da Kur'ani, ya ce ku bi Kur'ani abin da aka sauko muku, kada ku sa ma Allah kishiyoyi. Ya ce mana mu bi abin da manzon Allah ya zo mana shi, ma atakum rasul fakhudhu. Maganan Allah da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya suke, hukuncin su ɗaya suke. Mun sha faɗa, mu ba ma raba Kur'ani da hadisi a wajen me? A wajen tashri', a wajen falala muke raba su. Amma kamar da aka ce qul huwallahu ahad ka ce ƙarya ne, aka ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu ka ce ƙarya ne, duk sunan ka waye? Arne, tsinanne, zindiki. Babu wata karatu na biyu. To suna nan za su lalata addinin. Kun san muna a ƙasar mai Najeriya ko? Ita kuma ba musulma bace, matsiyaciya. Matsalan kenan.
Da a ce musulma ce sai mu kai ƙara wajenta, to ita ba abin da ya shafe ta. In ma ka aje speaker nan ka ce shine ubangijinka, kai masa sujada, gwamnati da ta tashi raba abu za ta raba da kai, ba abin da ya shafe ta, ba abin da ya shafe ta. Watan kuma abin da ke so na shine malaman namu sun koma yan son zuciya, har masu magumin raddi abin ya ci mun rai, har masu ma Dr. Ahmed Gumi raddi sun koma son zuciya, sun koma son zuciya. Akwai wani professor a cikin malaman ya fito yana cewa a huɗu ban juma'a salisa kun je wani lokaci ya da za mu jihadi mu kare sunnan manzon Allah. Na ce Allah sarki, za ku jihadi ku kare me? Sunnan manzon Allah, sai da wanda ba kwa shi da shi ya taba sunnan manzon Allah. Sai na rubuta musu ya ce to jihadi ita demokradiya ba a jihadi ne wajen kare ta, wajen lallata ta. Za su soka wanda ya soka sunna, amma wanda ya wa Allah shirka democracy ba su ya taba shi ba, sai da yana meme yana ba su kuɗi, ana gina musu makarantai da islamiyya, ana kai su me aikin hajji da umara. To shi dan gidan gumba abin da yake ba su, hasali faɗa yake da su. Shi sa kowane cikin su munafukai zai fito gidan Gumi kaza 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 kaza. Amma shi ne fa an jima za a da wani babban ya da wani babban mushriki daga cikin yan demokradiya, ya da wani gwamna a ce to mai girma gwamna ya zo, har kujera zai ba shi. Mai girma gwamna da yake wa Allah shirka fa, amma kana girmama shi. Ba mu taba ci kun ce a fito a jihadi a yaƙe ta ba. Hasali ma in muka ce a zo a yaƙe demokradiya sai ku kira mu 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram. Amma yau da lafazin ka prof kake cewa wai a zo a jihadi, wai za a ɓata sunna. Wallahi ba zai iya ɓata sunna ba dan gidan Gumi, ba abin da ya isa yi. Akwai wasu tsinannu da aka yi a ba da suka fi shi, wallahi sun wuce. Ita Bukhari da Muslim nan da gani ko haka za ka barta. Da duk wanda ya yana sukan Bukhari da Muslim ko bai taɓa shiga ajin hadisi ba ko ɗaya. Na rantse da Allah da za a zauna da su irin wani a musu daura kawai na ilimin hadisi da Bukhari da Muslim, na rantse da Allah in ya ji na zagi kawai dariya zai, kawai dariya zai. To shi sa Bukhari da Muslim ba su taɓu ba, wallahi ba su taɓu ba. Duk inda aka yi zamani zafi wallahi ko da su kare shi. To amma abin da muke faɗa wancan malamai shine a'a, kare hadisi ba shi ba ne kaɗai aikin ku. Ita Qur'ani gabaki ɗaya ake kare ta. Dokan Allah aka wulaƙanta, kuke bin demokradiyya, constitution na kafirai, na arna, na tsinannu, ko kasa yakanta. Sai mutum ya fito in baya kungiyanku ko ba kwa shiri da shi, sai kowa ya fito da katon hulansa didididididididid. Wannan son zuciya ne. Musulunci ba ya ɗaukar wani shashi a ɗauka mai wani shashi. Kuma na sha faɗa musu, ummul aba'isin wannan yan bidi'a da yan iska fa ita ce mai demokradiyya ɗin nan. Wallahi in muka yaƙi demokradiyya nan muka kai ta ƙarshe, baka isa ka zo kana Najeriya ka zo kana zagin sahabi ba, saboda za a tsaya maka da me shari'a. Baka isa ka zo kana cewa kowa Allah ba, sai da me shari'a. Baka zo ka zo ka soka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da me shari'a. Shi sa mun ga muku ita babban matsalan ba wayannan yan bid'an ba ne, a'a wannan tsinanniyar demokradiyyar ne. Yanda prof ka ce a zo a jihadi a yaƙi mai faɗa da hadisan manzon Allah, inda Allah kake, in dan Allah kake, in kuma addinin kake so kare, mu ji ka fito za a yi zaɓe ka ce ba za a yi ba, a sai an tsaye da me da shari'an Allah, ba zai iya ba, sai da su kashe shi. Allah kashe shi za su yi. Amma dan gidan kuma ba abin da zai masa, ba abin da zai masa dan gidan kuma ba shi da komai, to ba shi da sojoji, ba shi da yan sanda. Shi yasa yanzu kowa ma gan shi a social media wai yana mai sukan dan gidan Gumi. Mun ga mun suke shi da dalili, saboda mu babu wata aƙida da za a kawo ya saba wa Qur'ani da za mu barta. Ba ruwanmu da kai, ba ruwanmu kai kake da sojoji DSS, wani hauka ne wannan duk kai ta shafa, ba abin da ya damu da wannan. Mu sai mun kare addinin, duk wanda ya taba aqidan Qur'ani sai mun taba shi, ko dan gidan uban wane ne, haka duk matsayin shi a cikin ku, ba abin da ya damu da shi. To muna so su aje son zuciya ne, yanda suke yaƙi da ɗan gidan Gumi, dan Allah su ba yaƙi da me da demokradiya, komai zai sauƙi. Mun gaya muku a baya malamai suka kashi biyu. Akwai malamai su kuma sai suka ɗauki kawai demokradiyyar za su yaƙa, su kawai abin da suka ɗauka kenan, sai ka same shi ko suna bi iya riƙewa. To wasu suka fito a nan zamanin haka suke, ka gan ya hau social media, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun fasiqun, tayi. Amma aka ce masa sunna guda ɗin manzo Allah ba zai iya bi ba. Kaga wannan shi ma ya bata.
Sai kuma kashi na biyu da duk malamanku suna ciki, shine me su kuma kawai sun tsaya daga tsarki sai waye sai waye sai waye, a zage yan ɗariku, ai kaza, yan shi a tsine musu. Amma demokradiyya fa shiru, sai da abincin gidan shi ta ne yake fitowa. To kaga shi ma wannan mai batacce ne, dan son zuciya. Wannan nabi ma fi na farko muni. Haka dole mutane mu aje son zuciya, addini ga baki ɗaya ne, ba a ɗauko wani shashi a ɗauko me a ɗauko wani shashi. Idan muka ɗauko wani shashi muka ba wani shashi, mi aikin Yahudawa kenan. Sai Allah ya tsine mana kamar da ya tsine musu. Shi yasa ko kai ko ka so, tsinuwa ne yanzu, tsinuwan Allah ne akan mu. Shi yasa al'amarin musulmai yanzu bai burge ka. Me zai burge ka a cikin muna yi tafiya kamar dabbobi, babu alƙibla, babu alƙibla. Saboda haka shi wance yana kare annabinsa Maliku ne, shi da tagumi ba da sun ƙyale shi, annabinsa Maliku ke karewa. Wannan ɗaliban na gefen shi a ɗan fara buɗe daura a nan Kaduna na hadisi, a dinga yi kaɗan kaɗan ana ɗan jefawa. To wata sai su gane wancan malamin nasu tsufa ne ya kama shi. Wannan shine gaskiya. Wannan rikici ba za ta bari, ba za ta tsiyo haka ba. Sai da ko me kuka yi, wani aji suna cewa wai a titsiye shi, a titsiye sa masa me? A titsiye shi a ce masa me? Akwai kotun da za ku yi a maganin shi ne? Ba inda ku je a maganinsa. A jaban ma da kuke gani yana hutu na can, ya fi samun lokacin ma karatu. Na gani, ina gan shi ya tsaya cigaba da karatunsa. Sai da in Abdul Jabbar ya ga dama a yau zai fito, zai fito. Ni ban san ma me yake jira ba da bai fito ba. Kasan ku kafira tsinanniya ta ce kowa ya bauta wa dutse in ma ga dama. Amma kun zo kuna ta zubar da mutuncin malaman, kuna haɗa su da wannan karnukan Yahudawa suna kulle su. Sai za a jaban ma shi ya ga dama wallahi tuntuni ya kamata ya fito. Aika lauya ko zai Supreme Court Abuja ko a ce ga wasu fa wai da sunan musulunci sun kama ni, sai a turo lauyoyin gwamnati ko sai a buɗe constitution, Suratul Fatiha ko su aya na 1, sai a ce ba da iska zai sai hukunta wanda doka in ba dokan constitution ba. In ka ce hadda na Allah, a ce hadda na Allah. Kai kuma sai da kana tsoro ka sana ka ragon sallah sai ka ja baya. Sai haka ya kamata su gane Dr. Gumi yana kare annabinsa ne, kuma mu duk wanda ya taɓa sunna a wajenmu zindiki ne, ko mun farin gemu sa mun daina gansa da mutunci. Mu Allah kawai muka zo yi wa aiki, kuma mu addinin Allah kawai muka sani. Mu ba mu san wasu ba, ba ma ganin girman mutum wallahi sai girman addininsa. Shi yasa mun ba yin 'yan duniya ba ne. 'Yan duniya an ce yawan kuɗinka yawan mai mutuncinka ko? To mu wallahi a wajenmu yawan addininka yawan mutuncinka a wajenmu. Ba ruwanmu da kuɗinka, ba ruwanmu da kujerunka. Kaga da a ce muna bin na kuɗi ne, ai ba za mu fito mu ce sai mun yaƙi demokradiyya ba ko? Saboda sun fi kowa kuɗi ai. A sai mu zo mu ce demokradiyya ma mu yabe ta, mu dan mata kwalliya. Muna da karatun da za mu mata kwalliya. A janyo kuɗi a bamu, kuma a bamu kujerar minista ko? Ka san wani ya ce jam'iyyatul kafira. Ashe kafiran ne bai ga asalin kafiran ba. Da ya ga asalin kafiran daloli sai gane oke ba haka karatun yake ba kenan. Sai haka mutane su gane Dr. Gumi ya taro abu ne wanda zai tada hayaniya a cikin jama'a, kuma zai kunyata gidansu da ya fito. Gidansu ne zai kunyata, ba mu zai kunyata ba. Mu da ba ma intimasi da gidan wani, ba ma intimasi da mazaban wani, ba ruwanmu da Malikiya, ba ruwanmu da Shafi'iya, ba ruwanmu da Hanabila, ba ruwanmu da Hanbaliya. Duk wannan tarkacen kuka san shi, Allah bai sauka da wannan tarkacen ba. Ba abin da ya haɗa mu da wani mazhaba. Kawai Allah ya sauko da Qur'ani da Sunna, sahabbai suka yi aiki suka fahimta, shikenan irin nasu zami. Inda Maliku ya ɗauko zan iya daukowa. Eh, inda Maliku ya ɗauko zan iya daukowa. Inda Shafi ya ɗauko zan iya daukowa. Inda Abu Hanifa ya ɗauko zan ɗauko. Inda Ahmad ya ɗauko zan ɗauko. Duk a ina suka ɗauko ba Qur'ani ba ne? To ba Qur'ani ba ne a nan ka? Ma kun zo kawai kuna ta ɓata addini, kuna ta wa Yahudawa aiki, kun sani ko ba ku sani ba. Sai haka wannan bala'i ce ta kunno ko sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Amma ni malam da suke zagin Gumi, inda gaske ne addini ne a zuciyan ga masu demokradiya ubannin gidanku, su ma ku taka musu birki mana. Shi yasa nan gaba Allah kai mu lokacin zaɓe za mu fito mu hana mutane fa. Duk wani malam da ya ce ka je ka yi zaɓe, ka ce to malam ka tsaya mun a gaban Allah, dan dai demokradiya kafirci ne.
Kuma ka ce zan zaɓi kafirci, to za ka tsaya mun a gaban Allah? In ya ce eh, to sai ka je ka yi. In ya ce ba zai tsaya maka, sai kama gabanka. Mu cize mana, mu ce ba za mu yi zaɓen ba mana, sai an tsaye mana da musulmi wanda zai je me ce da me zai aiki da shari'an Allah, inda gaske muke ma addinin. Malam da suke ma wannan 'ya'yan Yahudawan aiki su daina mana. Ba za mu iya ba ne? Mu ce ba za mu ƙara zaɓe ba sai an tsaye mana da wanda zai tsaye da shari'an Allah, shi za mu zaɓa. Ba shi kenan karatu ya ƙare ba? Ku gwada ku gani mana, ƙauye za mu dinga shiga muna sa mutane suna zaɓe don a tsayar da addinin Allah inda gaske kuke yi. Amma mun matsalan ba ku sisi ba, ka ji matsalan kenan. Wala ba taliya, ba kilin, ba mashin, wala ba islamiyya, ba masallaci. To ai da mun ce Allah za mu yi wa mu goma, mala'ika Jibril bai sauko mana kuɗi daga sama ba. Ta da za mu sa matasa mu tashi mu shiga lungu da saƙo, muna cewa ku dangwala mu wannan dan ya ce zai shari'a, kuma wallahi in ya hau bai ba mu ci uwarsa. Ai ba ƙyale shi za mu yi ba, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. A kar wani dan siyasa ne zai je ce daman wannan yaron abin da yake shiri kenan. Eh, ka ji, wallahi mun ka ce muka in ka ce mu zaɓe ka, muka sha wahala, muka hana idan bacci, muka zaɓo ka, muka ce ya shari'a, ka ce to ai kun san shi al'amarin musulunci bitadarruj, a hankula ake yi. Wallahi ba mu ƙyale ka ba. Bari ma ka ji gaskiya kenan. Dan munafukai ne, suna jin wannan hadisi ba shiri, sai a ɗauko wani ɗan iska a je a sa masa gemu na roba. Eh, in an zo campaign zai zo tara mu, sai zo yana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kaza kaza kaza. Kuna gaman zaɓen shi kuma biyu ga ya ba wata arniya hannu a gidan TV. Saboda haka dole mutane su gyara. Dole inda gaske ne malamai ƙalubale ne a wajen ku, inda gaske ne kuna so musulunci ya gyaru, ku fara yakan demokradiyya. Ita ce ummul aba'isin duk wannan bidiyoyi. Kowa ya bidi'a ina yake makalewa? A bayan demokradiyya. Dan ya san duk tsiya in aka je kotun demokradiyya za ta wanke shi, za ta shirya da yanci ya addinin da ya ga dama. To kun ga ashe ga asalin tushen bala'in nan da ya kamata mu wayoyo mu yaƙe shi. Mu mun riga mu mutane alƙawari, in Allah da kuma ya da kuma mu rai, sai an daina demokradiyya a ƙasar nan. Wallahi ta'ala kuma za mu yi nasara. Wallahi ko shakka ba ma yi. Ha kai wa ƴan demokradiyya aiki baka shakka, sun da za mu yi wa Allah aiki za mu ji shakka? Allah kai mu lokaci. Wallahi sai mun ga bayanta, sai mun fito da constitution ɗin nan mun kona tsinanniya mun yaga ta. Wallahi ko kana so ko baka so. Saboda haka kullum idan matsala ya taso muna ga ma jama'a a koma asalinta, a koma asalin matsala. In a koma asalin matsala za a iya maganinta. In ba haka ba, in ba a yi gama da constitution ba, gumi ba abin da kusa ku yi masa, ba wanda ya sai hukunta shi, yana da yancin yin addininsa. Dan gungun ba abin da ya sa a masa. A Zakzaky shaidani kenan. Shi ba na dai ina shaidanci a ƙasar nan. Ba abin da za a yi masa, ba abin da za a yi masa. Su dahira Bauchi da wayancan ba abin da za a yi masu, ba abin da za a iya musu. Amma ai suna faɗa su musulmai su zuwa tsaye da shari'ar Allah, kaga in wani zai ka fito ya waƙa ya ce annabi da Allah ɗaya ne ya gani. Kaga ko a dogon ja su ƙara zuwa suna nan rashin mutuncin. Kowa zai shiga taitayinsa. Sai haka wannan shine takaitaccen sako zuwa ga al'ummar musulmai. Sannan duk wanda yake tunanin akwai hadisi ɗaya da ya saba ma Qur'ani, da ya saba ma Qur'ani, ya kawo mana shi. Mun kuma Allah da za mu na masa me a bai san karatun hadisin ba ne, kawai hayaniya ta cika kanshi. Wata da ya koyi zahaba katala ne kadai, bai zai je ya koyi ilimin addini ba. Wannan ƙalubale muke ba duk wani musulmi a Najeriya, ba mu cire kowa ba. Duk wanda yake yin cewa hadisan manzo Allah akwai wanda ya sa Qur'ani, mu ya kawo mana ita. In Allah da za mu masa bayani zai gane, in dai ba dolo ba ne, in dai ba dolo ba ne. Haka wannan shine Allah da za mu ci da karatunmu akan matsayin annabawa da kuma aikinsu.
Mun zai wajen da malai ke ce mana wal mursaluna afdalu min al anbiya fazada taklifahum ala al anbiya kama sayati fi ta'rif an nabi war rasul. Yace wa ulul azmi innama summu ulul azmi limashaqqa allati laqawha fi da'wati ila Allah tabaaraka wa ta'ala. Fa hadha Ibrahim alayhi salatu wa salam wa Musa wa Nuhu wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ha'ula'i ar-rusul al-khamsa qasu min al-mu'ana. Wannan annabawa guda biyar da ake sa ulul azmi min ar-rusul sun fi kowane annabi shan wahala wajen da'awa. To yawan wahalan da suka sha sai Allah ya ɗaukaka darajarsu a fiye da sauransu. Wal juhudi, sun fi ba da ƙarfinsu, wal badli fi sabili da'wati ila Allah Tabaraka wa ta'ala ma lam yaqum bihi ghayruhu. Sun fi tsayuwa akan da'awa zuwa ga addinin Allah. Wasu annabawan wanda ba su ba su yi wannan ayyukan ba, amma su Annabi Ibrahim za ku zo ku ji sadakar wanda yayi wa Allah. Annabi Musa kowa ya san irin wahalan da ya sha da banu Isra'ila. Annabi Nuhu kun san irin wahalan da ya sha. Annabi Isa a ƙarshen mai aka yi, an zo ne a kashe shi, Allah ya ɗauke shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badr, a yaƙin Uhud, kun ji irin wahalan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha. To shi Allah yawan wahalan da ka sha a kira zuwa ga addini, yawan matsayinka da darajarka wajen Allah subhanahu wataala. Kamar da muka ce jiya, wanda su shiga cikin ƙauye suna kiran mutane zuwa ga addini, suna kwana a ƙauyen, suna cin abincin mutanen ƙauyen, suna shan ruwan mutanen ƙauyen, suna zama a cikin rana, ya ban matarsa, ya bar gidansa, wata lama akwai AC, duk ya bari saboda waye? Saboda Allah. To wannan ya fi wanda ya zauna a cikin gari yana da'awa. Ka je ka ciniki da Allah mana, ba Allah rayuwanka, ka sa duk sati duk wata kawai za ka samu kuɗin mota ka shiga cikin ƙauye, ka zauna kan ta su jizu amma, ka zauna kan ta su tsarki, kan ta su tauhidi. Ya fi maka zaman da kake a nan cikin gari, ya fi maka alkhairi, ya fi maka alkhairi. Sai dai yanzu ana cikin fitina ko ‘yan daji ko ‘yan bindiga sun takura wa jama'a. To amma baka yi asara ba, da a ce baka san suna wajen ba, baka je, in suka ɗauke ka sun taimaka maka ne, in suka ce kai ma taimaka maka suka yi. Saboda ka mutu ne akan hanyar Allah. Kakka yadda ka ji tsoron dan uwa mutu akan hanyar Allah, kakka yadda ka ji tsoro. Akan hanyar annabawa suka mutu, akan shi sahabbai suka mutu, akan shi mujahidan musulunci suka mutu. Asara suka yi? Ba asara suka yi ba. Ni da kai muna karanta Qur'ani, Allah yake cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Allah ce ba matattu ba ne, bal hum ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Allah ce suna na aljanna ana ba su mai arziki. To ni ko da kai muka je neman hanyar kuɗi, da halacce ta haram ne, in ka mutu ba sai an maka hisabi. Amma mujarradi ka fita da awa kira zuwa ga Allah, ka fita ɗaukaka addinin Allah ka mutu, shikenan maka ka huta. Musamman a ce lokacin Allah ya ka lokacin za a dinga cire wuyan arna da takobi. To irin wannan ya fi falala. Ka kai arna 70 ka kashe matsiyata, sai wani ya zo ya ɗan caka maka wuka sai jini ya ɗiga. Allah fi cewa jini yana ɗiga ana yafe mu dangin ga guda 70. Kuma a cikin jinin Allah ya ce a rufe ka, saboda za ka tashi kana ƙanshi. Allah ya kai mu kawo kisan lokacin yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai dai yan demokradiya su kulle mu. Allah sun fito da abin kirikiri. A za mu samu lokaci ma a ce mu samu wuka irin takobin nan ta manzon Allah. Allah wallahi wallahi sai mun zo da shi. Wallahi tallahi sai mun zo da shi. Yan iska kawai sun hana mutane yin addini, kuma mu ba su ba mu abinci mun ci ba. Wala hannawa ku ba kuma mu yi addini ba, kuma ba mu ji daɗin Najeriya ba, kuma sai biye mu da yake mu mahaukata ne. Allah ya kai mu, wallahi za mu zo da takobi in muna shi kwari da kwaba duk sai mun nuna ma yara. Allah sai mun nuna musu, mu ce ga abin da manzon Allah sahabbai suka kashe arna da shi. Yaro ka je ka koya, kai ma daren da arna suka taso a rashin mutunci ka fille matsiya ciwiya. Allah wallahi. Amma mun taso da yara kamar mata, ko yake mu ma matan ne banta na yara.
In ba rashin hankali da ka san mutum ga zuciyar shi tsoro, wallahi ba shi gaskiya ne. An ce akwai mutum ɗaya da ya tarar hanyar Kano ko ka san Kanawa matsorata ne, kasuwa da zai suke yawan zuwa ne, shi yasa wani mutum ɗaya da dare ya tara hanya sai da ya ba mutane wajen 60 fashi fashi kaɗai. Ka duba kan shi mutunci. Bishiya ya samu, aka ce sai ya sa fitilla a saman bishiya, irin bishiyar mai tsayi, sai ya rufe hanya. Kawai sai tare ka, sai ya kalla bishiyar ce, "Kakku harba, kakku harba, wannan ba shi girman kai." Sai a ciro kuɗi haka aka haɗa masa. Wajen mutane 60 ya ce kowa ya goho, duka haka suka yi goho. Babu wani mai tsoron Allah ne a ciki ai. Yanzu wallahi kakku ji mamaki, ba muna masallacin nan ba, mutum ɗaya shigo da bindiga, Allah duk gudu zame. Mutum ɗaya fa ya shigo da bindiga, ba ma masallacin nan ba, garin anguwan nan gabaki ɗaya, wala duk gudu zame. Sai da ba mu da gaskiya a cikin zuciyarmu, ba za a sa mutum ɗaya ya ce bai ya danne shi ba. Kai da muke so mu ce kai za ka danne, kana da dama la'awar, ba kai kake gadon mu ba, ai kai za ka taro shi malam Awal. To zai gani asara ya yi fa, shi yanzu a kashe shi ya tafi a banza kenan. Allah yanzu da muci zai shigo nan wajen. Wannan rashin gaskiya ne ke jawo wannan. Amma kana da gaskiya babu wannan zancen, za ka tsaya mai shamihan, sau da ka san dama kai mutuwan kake jira, sau da Allah ya ga kawai za ka mutu, ko me rage maka? Ka zaɓa ta wani hanya za ka mutu kawai. Amma fa ba wanda zai zauna a duniya, kowa sai ya mutu. Demokradiyya ka yi, shari'a kuka yi, wallahi tallahi sai kun mutu. Kuma wallahi wanda ya mutu akan demokradiyya ya mutu mushriki arni, wanda ya mutu akan shari'a ya mutu dan aljanna. Sai ka zaɓa dan uwa. Amma fa yanzu ba a san aljannan ba ne, Allah ma ba a san shi ba. Za a ga mutum yana kutsawa cikin 'yan demokradiyyar nan ko, na rantsa da Allah bai da akwai Allah ba. Ana ga maka shirka ne, amma jikinka yana rawa, kana fitowa kana cewa Muslim Muslim, kana cewa APC, wai da sunan malamin addini. Wallahi na bai da akwai Allah ba, baka yadda ba ne. Amma kai da akwai, aka ce babu wata maganar demokradiyya, ƙarya ne, shari'a za a yi. Sai za a kashe ka, ce na sani, shin ya kashe ni kai ya mutu ko? Ba haka munafikai suka faɗa cikin suratul Al-Imran ba? Law kana lana min al-amri shay'un ko ma qutilu hauna, ko me suka faɗa? Ma qutilna haula, da ba kashe ma nan ba. Allah ya ce ƙarya kuke, idan lokacin mutuwa ya ko kana ɗakin budur matanka sai ka me amarya, wallahi sai ka fito. Akwai wani mutum da ake ba labarin shi a nan ƙasar, aka ce mutum ne bai yadda da mota ba, tsoron mota ta yi masa yawa, bai taɓa hawa mota ba, duk tsoron da yake yi kar ta zama ajalinsa. To irin wani lokaci na zafi sai ya yi kusan arewa da ake yi da kafin 'yan bindiga zo su hana mu shan iska. Yawwa, da sai ka fito a sha iska. Aka ce kawai ya fito gida yana shan iska, mota daga titi ta sake hanya, to ta kashe shi. Babu dabara dan uwa, ran da zaka mutu zaka mutu, ba wanda ya sai kara maka saƙon ɗaya. Abin da zai kashe ka shi zai kashe ka. To ka tsaya kai kwaɗayi ka mutu akan me? Akan addinin Allah, akan shari'an Allah mana. Ko bai kai da Allah zai maka alkhairi ba ne. Shi yasa irin wannan sai muke tambayar su, ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Da Allah ya ga wasu mutane an musu wa'azi, ku daina rage mudu, ku daina rage mudu, suka ƙi. Allah ya ce wai da Allah tambaye su, wannan ba sai tunanin za a tashi a gaban Allah ba ne? Wayannan malaman da suke kai kansu wajen yan demokradiyyar nan, wai ba su yadda za a tashi a gaban Allah ba ne? Ko suna da aminci cewa demokradiyyar daidai ne? In ba haka ba, me naku? Ga hukuncin Allah. Allah ya fi kowa sanin bayinsa fa, ya fi sanin abin da ya dace da bayinsa. Wancan ɗan iskar laluga da wani tsinanne suka rubuta wannan iskancin suka rubuta, sun daɗe da mutuwa ba, shekara wajen 200 da mutuwa, wata da ban san yadda da muke ciki ba. Bature yana rubuta muku doka, bature nan fa ba da mu yake rayuwa ba, fari ne mu baƙaƙe ne, wai da mu ba ɗaya ba, bai san ya kalan rayuwar mu yake ba. Allah da ya halicce mu ya fi shi sanin kalan rayuwar mu, ya fi shi sanin abin da ya dace da mu. Amma wasu aka kawo dokan bature, wasu sai muka ajiye na Allah, ko kuma muna tunanin mu ga haske a rayuwar mu. Wannan ba yaudaran kai muke yi ba.
Misali kai ne fa, dan Allah ya buga wani misali a Qur'ani ko? Kana da bawa, kana da iyali. Bawan nan kake ciyar da shi, kake kula da shi, ko yaron gidanka, ko sai dinga zuwa na kwanciya da matanka. Da Allah zai yi ku zauna lafiya? Za ka yafe masa? Ba zai yi ba. Haka fa Allah ya buga misali. Shirka da ake wa Allah, ya ga Allah ya halicce ka, ya halicce ka, ya ce ga inda nake so ka yi rayuwa, kawai wani jaki da kiki sai zo ce ka aje na Allah, wai ka ɗauko na waye, na wannan mutumin, wai ka amfani da shi, wai har malami yana cewa wai lalura ce. Wallahi constitution a Najeriya ba lalura ba ce, domin da ai ba ita muke yi ba, kakafa mana aka yi. Yau muna da ƙarfin da mu ce ba ma so a cire mana, to amma an sai sarakuna, an sara malaman su kuma me talakawa an ba sun zama mabiyan malamai. Duk abin da malai ce shi za a yi, ba a duba ya dace da sunna ko ya saba sunna, ba abin da ya shafe shi. Sun lallata mana al'umma gaba ki da. Yanzu babu mai ƙarfin zuciyar da zai tsayawa ya ce dole sai an yi shari'a, babu. Yana tsoron mutuwa, yana tsoron talauci. Ba ka da Allah. Mala yake cewa wannan annaba sun fi kowa shan wahala wajen tsaye da da'awa. Wa ma kana hadha illa li anna Allah faddalahum ala ghairihim min al-bashar. Wannan ba abin da yasa suka yi wannan sai dai Allah ya ɗaukaka su akan me, akan sauran mutane. Na rantsi da Allah, mu da muka ce ba za a yi demokradiyya sai shari'a, wallahi mun fi wa'ancan a wajen Allah. Shi yasa ba ma tsoron su, ba sa ta da hankali ko kaɗan. Ni hana fi jin tsoron mahaukacin kare ma a kansu. Ni ban tsoron su ko kaɗan ne kawai, saboda na san wallahi suna kan shirka, suna kan ƙarya ne. Ba ga jona annabi ba ne da aka zo sai ce ta zan ji tsoron ku, ku ba ku ji tsoron shirkar da kuke wa Allah. Ni ne ƙin nake shi 100%, ban tsoron su ko a gabana ma ba sa nan, sai da mushrikai ne, masu laifi ne. Mu kuma ba mu ce a zo a yi gadon gidanmu ba, ce muka yi a zo a tsaye da shari'an Allah. Mu abin da muka faɗa kenan, kuma shi za mu ci gaba faɗa har mu mutu. Ba ran da za mu zo a rufe wani baki mu ce ai demokradiyyar sai an yi ta, ba za a yi ta ba. Shi za mu ci gaba faɗa har abada, ba ran da za mu canja. Ya kaka tunanin wai za mu canja wata ranka ce kai malam fa an tsufa ko an babu wani haka nan da gama haka za a gamu. Kullum sai mun tsine mu demokradiyya da ahalinta. Allah ya tsine musu albarka. Kullum sai mun faɗa. Mu ba wanda muke daga ƙafa, ba wanda muke jin tsoro. Kai baka ji tsoron shirka da kake wa Allah sai mu ji tsoron ka akan wani dalili? An ga maka mu irin bayin ku ne na duniya. Mu bayin Allah ne, na Allah shine namu. Mu kullum abin tsoron mu guda ɗaya ne, shine waye? Allah subhanahu wataala. Mu ba ma tsoron ɗan adam, ba wani ɗan adam da yake tsoron shi duk duniya wallahi babu shi, na rantse da Allah. Ba Tinubu ba ko Biden bai isa ba, ba abin da muke tsoro mu. Kai kake tsoro, wata da kai ka tara abu da yawa a duniyan ko wata da mu ba mu da komai ne shi zama ma tsoro ko. Ta wani an ce wai ko sama da ƙasa za su haɗe, ce ba shi da komai a tsakiya ne ko. Ai to ina ganin ba mu da komai ne. Wata da ku da kuke tsoron su, kun tara iyalai, kun tara kuɗi, kun tara gidaje, kun tara motoci, za kuke tsoro. To wala ba abin da muke tsoro, wala ba ma tsoron mutanen ko kaɗan, sai da mun san ba akan gaskiya suke ba. Da akan gaskiya suke shirya musu tsoron su, amma akan bata suke, akan shirka suke. Kuma ba a taɓa samun mumini muwahhidi yana tsoron mushriki, babu wannan karatu. Ba ga wani annabi da suka yi ba suka ce sai ce ku je ku haɗa duk bala'in da za ku haɗa, ina jiran ku. Shi za mu ba mu da wani America, Ingila, wace ce wace ce, suna da nuclear, suna da wane ne, za a yaƙe ku, za a kashe ku. Ba nan mu bai taɓa ma kawo kanmu ba. Domin Allah a cewa a Qur'an cikin suratul Nisa'i, duk wanda ya tashi ya jihadi saboda Allah, ko ya nasara ko aka yi galaba a kan shi, Allah zai bashi mai aljanna. Mu burin mu kenan. Shi yasa wannan abin da muka fara, ko min nasa ko min sara ba, mu Allah ga mu aljanna. Kuma ita mu muka zo nima, abin da ya fito da mu kenan. Mu wallahi ba mu zo duniya tara kuɗi ba, ba mu zo duniya tara iyali ba, ba mu zo duniya tara motoci ba. Shi yasa akan Allah za mu iya rabuwa da kowa da kowa. Shi yasa ka ga mu ba ganin ma da abokanai da yawa.
Saboda mu ko in muka kai ba hanyar Allah ba ne a gaba ka, sai me? Sai mu canja hanya. Mu karatun mu kenan kawai. Duk wanda ga muna tare da shi, wanda ya taimaka mana mu me mu da'awa ne zuwa ga Allah. Duk wanda ga ba tare da shi, mun ga me dan banza ne, zai kashe sunnan manzon Allah ne, ba ruwan mu da kai. Mu tafiyar mu kenan, kuma da'awa mu kenan har tashin kiyama in Allah yadda. Ba ranar da za mu canja insha Allah. Dan wani mun magana ce ka dinga cewa insha Allah, ba ta tunanin banta mu zai canja ba. Na ce to insha Allah. Shi ma wanda mai ba ta tunanin zai canja ba. Na'am. Fazada min taklifihim. Fa kullana na'rifu qissata Musa wa ma laqahu Ibrahim wa ma waqa'a lahu ma abi. Kowa ya san kisan Annabi Musa, ku duba wahalan da Annabi Musa yi. Sannan kowa ya san irin jarumtan da Annabi Ibrahim ya yi, wanda shine za mu fara kisan shi insha Allah. Wa ma malikul Babil, sannan gwagwarmaya da Annabi Ibrahim ya yi da wannan sarki na Babil. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbihi an atahu Allahu al-mulka, ko haka su ma yanzu wai baka sai kai ja da yan demokradiyyar nan sai da suna da me mulki. Na ga muku malaman ku ba san Qur'ani suke karantawa ba, ko kuma ana karantawa ne ya zama labari kawai a ce wannan malamin ya kware a karatu, ya iya tafsiri ko shine oho. Ai da Allah baka labari Annabi Musa, Annabi Ibrahim ya tsaya da sarkin Babila an gaura, kai ma Allah cewa yake ka tsaya gam diran da wani sarki ya zo zai kashe sunna, zai kashe musulunci, ka tsaya sai kai ko shi. Amfanin kisan Qur'ani kenan fa. Za mu zo kisa, Allah ya kai mu. Wa ma ahlihi, da iyalansa, wa ma qaumihi, da mutanansa, wa ma auladihi, da 'ya'yan gidansa. Kun ji ita addinin da awa in zaka yi sai ka haƙura da wayannan mutanen, sai ka haƙura da ubanka da uwarka da 'ya'yanka da matanka da mutanen anguwanku, sai kun rabu da su. Shi sa ga mutanen anguwan nan ba ma shi da su ko? Saboda mun ce za mu sunna, sun ce sai an bida, muka ce wallahi ba ku isa ba, kuma ba abin da zai haɗa ku. Ai ni ban damuwa, wasu ne ga suna damuwa wa'inda ba a jituwa, ba abin da zai haɗa mu da su ne. Ai Allah ya ce wa tasmu bi hablillahi jami'a wala, so shine kawai ka'idar mu. Shi za duk wani wanda yake ƙoƙarin ke ganin an sasata mu da wayancan yan bidiya, da yan bidiya ce, yan bidiya ne mun faɗa, da wayancan yan bidiya, to abu mai sauƙi zai yi, ya ce kai mudir sauka akan ra'ayinka, sai ce su ma sauka akan ra'ayinsu, a haɗa mu a masallaci a tara malamai, a ce to me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, ya sahabbai suka yi. Abin kawai da zai haɗa mu da kowa a duniya kenan. In ka ga muna faɗa da mutum ko mun baran-baran da mutum akan wannan abu muke baran-baran da mutum, wallahi ban taɓa faɗa da wani a duniya akan ₦5 ko ₦10 ba. Ban taɓa faɗa da wani a duniya akan mace ba, wai mun yi mata ɗaya mai faɗa. Ban taɓa ba, ni ban taɓa kawo shi a kaina ba. Ban taɓa faɗa da wani akan wani abin duniya ba. In ka ga ina rikici da mutum akan addini ne, akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ni akan sunna haƙuwa ta zan iya rabuwa da ita, kama ji kenan. Kaga ita ta shaida ni ko? To amma akan sunna za mu iya haka. Bantana kuma kai da muka haɗu a bariki ko? Kai da nan ba za mu iya rabuwa da kai ba. Kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Sai za mu wanda ga muna tare da su sunna muke suke so a yi, sai ga muna tare muna raya sunna. Shi za mu ga kana kyaman sunna ko kai ɗan gidan wane ne, ba mu ba kai kawai. Ba mu ba kai. Kama ji gaskiya kenan. Saboda kaga wannan annabawan abin da suka yi kenan. Sai kuma Allah ya baka labarin annabawan dan me? Dan kai irin abin da suka yi. Shi sa Allah ya ce fa bi hudahum iqtadi. Ku me? Ku koyi da shiryansu. Mu ba ma karanta tarihin annabi kawai a babin labari, mun wuce wannan zamanin. Kai da har yanzu kake cikin duhu, kake cikin jahilci, kake karanta tarihin annabi a matsayin labari. Mu ba matsayin labari muke karantawa ba. Na rantsa da Allah muna karantawa ne a matsayin me hanyar da za mu bi mu rayuwar mu. Shi yasa muka zo za mu yi addini, babanmu ya hana sai mu kauce, mamanmu ta hana mu kauce, matanmu ta ce a'a a rabu, ƴaƴanmu su ce a'a mu rabu, ƴan anguwa su ce a'a mu rabu, ba ruwanmu da kai. Saboda haka Annabi Ibrahim ya yi, mu ma haka za mu yi. Shi yasa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bashi labarin Annabi Ibrahim, dan me? Shi ma fa dan yi abin da Annabi Ibrahim ya yi ne, yayi ko bai ba? Yayi. Kai ma da kake jin kissan Annabi Ibrahim fa Allah umarni yake baka cewa kai koyi da Annabi Ibrahim.
Shi sa in dai kai mumini ne, ba inda za mu tare da wannan 'yan demokradiyyar kuna zaune. Ba zai yi ba. Ba zai mutum yana ma Allah shirka kuma tare da shi. To me ma'anan kisan da Annabi Ibrahim da Allah ya baka? Mahaifinsa ne fa, kowa ya san wannan tarihin. Ya ce ya abati la ta'budu shaytan, ya bai shiga zaune. Sai ya ce qala aragibun anta an alihati. Ku ji maganar da baban yake faɗa masa ba. Kai yanzu demokradiyyar ne ba ka so? Eh, ita ce ba ma so ba, sai dai a rabu. Shikenan magana ya kare. Da Annabi Ibrahim yayi, yanzu Annabi Ibrahim yana ina? Yana ina? Ko kana shakka ne inda yake? Annabi Ibrahim yana ina? Yana aljanna. To dan Allah da bai bi Allah ba, ba zai mutu ba? Ya mutu ko? Yanzu Fir'auna yana ina? Yana wuta. Me yasa? Bai bi Allah. Kuma ga lokacin ya ga ya wuce. Kai ma nan shekara 50 wallahi baka nan. Abu aka ta ce an wani malami a gajirin nan shi ba abin da yake sai faɗa da sunna. Sai ka je ya suna ce Allah ya tsine masa albarka. To ba shi da amfani. Yanzu muna jama kunni ka tsaya tsoho kai sunna. In ka mutu yara su kewa su ce baban sunna ya mutu. Kai faɗa da sunna kuma ka ce mai faɗa da hadisan manzo Allah ya mutu, Allah ƙara nauyin ƙasa. Haka zai faru malam, ko ka sani ko baka sani ba. Ko muna nan muna rubuta tarihi wallahi. Duk wani malami a Najeriya na magana su kan sunna, wallahi za mu faɗa tarihi daidai abin da yi. Sai in bayan sun zo su ce mai Allah ya tsine masa albarka, mu ce amin kuma. Ba ka da amfani baka tsaya kai addini ba. Ba ka da wani kima da girma a idan mu wallahi. Mu mai kima da girma a idan mu shine mai addini, shine mai son sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko mutum kaga muna tare da shi, wallahi sunna ne. Ba haka aka ma Abdullahi bin Umar ba. Abdullahi bin Umar sai da yake bala'in son sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san na ga muku matsalar mun ɗauka tarihi labari. Inda yake bala'in son sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai ya kai idan ya so bawa yau ko sai bawa ga ya riƙe asuwaki. Bawa ya ta yin sunna kawai. Sai da me in Abdullahi ya gani zai ji daɗi zai yanta shi. Haka suka dinga ma Abdullahi bin Umar. In ya so bawa, in ya ga bawa yana sunna ya yanta shi. Sai aka zo aka same shi. Aka ce kai suna maka wayo ne fa. Wasu da kamar sai ya ce madalla da wannan wayan. Eh, haka nan je da je makaranta da mutane kala kala. Wani damun ba zai zo wajena ba sai ya san me zai riko sunna. Idan muna magangana akan sunna sai ga yana maƙe ma sunna. Aka zo aka same ka ce wancan fa kawai yana sai da ka samu waje a wajen ka, nace madalla. Ya zo ya samu kuwa. Haka mu muke rayuwar mu kenan. Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce a gaban mu. Shi yasa da yake suka sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko uban mu ne ba mu zauna waje ɗaya da shi ba. Ba kai labarin Abdullahi bin Umar ne, wai ina ilimin malaman yake? Ina karatun nasu? Ko su sai ma da yan demokradiya? Abdullahi bin Umar ya da yaro ko? Manzon Allah ya ce kar a hana mata idan sun yi mai izini zuwa masallaci. Sai yaro ya ce wallahi baba sai mana, sai ce Allah ya tsine maka albarka, da kai ba zan ƙara maka magana ba har abada. To malam ba sun karanta wannan tarihin, ina suka aje shi? Akwai wani mutumi da ake ba labari a cikin malaman salaf magabata, yana da yaro. Mutumin nan sai ya ce manzo Allah ya son kabewa. Sai yaro ya ce ni kan ban son kabewa. Baban sai fulla kan matsiyaci. Yana da amfani ne a ce maka manzon Allah yana son abu ce baka so? Me amfanin ka? Ya fulle masa wuya. To zai zauna da arni a gida. Wannan fa haka suka riƙe sunna fa, Allah ya musu daraja duniya lahira. Amma kai sai da kujerar hakin hajji, sai da umara, sai da kuɗin wata da ake ba, kai watsi da sunna. Za ku haɗu da Allah. Malai ke cewa wa kulluna ya'rifu nuhan, ya ce kuma kowa daga cikin ya san annabi Nuhu. Wa kam makasa fi qaumihi yad'u ila Allah tabaaraka wa ta'ala. Irin wahalan da ya sha kwanaki shekaru da ya ɗauka a cikin al'umman sai yana kira zuwa ga Allah. Shekara nawa? 50,000, 950. Yana mai kiran al'umma, ba abin da suke sai zagi. In suka gani sai izgili. Yanzu nan garin ba izgili ake ba, har cewa ake masallacin masu isha'i ƙarfe 9. Wai mun ce za mu sunna ya zama laifi. To dole sai ka shirya za ka yi da'awa. Akwai yan iska a kowane zamani da tsinannu suna nan. Shi ba zai magana ba sai lokacin ka ce aka yi sunna, shi ne zo da wawarin bakinsa ka je na manganu mana su daɗi. To mu mun riga mun shirya mu in wannan tintini da Allah.
Yasa mun wuce wannan tunanin mutane, wai su tunanin maganan jama'a ko maganan wasu daƙiƙu jahilai wai zai dame mu. Allah ko a jikinmu. Saboda mun san sun san ba san me suke ba. Haka annabi Nuhu ya tsaya shekara nawa? 950 yana kira, amma sai zagi, sai zagi. Har ya kai lokacin da Allah ya ce ma annabi Nuhu ka haɗa kwale-kwale. Annabi Nuhu ya fara saro itace na haɗa kwale-kwale. Sai suka ce, ah, annabta kuma ya ƙare, yanzu ka koma kafinta ne. Ka sa akwai wasu yanzu a kallo a wannan suke mana wai yaushe za su ga ƙarshen mu. Akwai wanda ya ce sunna ma zai gallabe mu, wai mu sunna zai gallaba, wai mun ibo da zafi zai gallabe mu. Dan Allah ka ce, dan Allah suna ta gallaban wani. To haka suke, wasu suna nan suna jira ne yanzu kowane bala'i zai faɗo mana. Kawai abin da yake jira kenan. In aka yi bala'i sai a ce an mun gaya musu dama. Ba da kai muke tafsirin mata ba. Annabi Ibrahim da ya bar al'ummansa me ya faru? Sai ya koma yake cewa rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru. Sahabbai suka fassara suka ce na addu'a ka Allah ya jarabce shi da wannan kafirai. Haka kai ma lokacin da ka riƙe sunna ka dinga addu'a ka Allah ya jarabce ka da wannan mushrikai yan bidiya. In ba haka duk lokacin ka ce ka riƙe addini kawai kallo ake anguwa ana jira wani bala'i zai faɗo maka. Kana samun bala'i ce mun gaya masa dama, a ya ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa. Shi sa lokacin da ka ce za ka yi sunna ba za ka yi bidi'a ba, za ka yi tauhidi ba za ka yi shirka ba, kar ka je gida ka dogara da kanka, sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka ce Allah ka taimaka ni, Allah ka tsaya ni akan wannan yan bidi'a matsiyata. Haka za ka dinga wa Allah addu'a, domin Allah bai son girman kai. Kar ka zo mun ce sunna za mu je mu ce haba ai mu yan markas ne, wallahi da mu sunna ai ba wanda ya kai mu iya. Can sai Allah ya ƙyale ka da yan bidi'a. Sai ya ka je kuma kai addu'a duran da kana bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka cika baki, ka tsaya kai addu'a. Allah ya maka baiwa da bai ma wasu ba. Wani in aka ce sunna sai ka ji zuciyar shi kamar an kista a shana, sai tsabagen munafunci da kafirci. Amma kuma sai Allah ya taimake ka, in aka ce sunna sai ka ji kamar an sa madara a zuciyanka, kamar yanzu da kake jin kishi na an kawo maka ruwan sanyi mai daɗi. Wallahi mu haka muke jin aka ce sunna. Wallahi aka ce bidiya haushi muke ji, ran mu ɓacewa yake, sai ga muna kin jinin mutum ma haushi zaka je na ba mu. Saboda makiyin Allah, makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa amma Isa, ga annabi Isa, fa innahu badala shay kathir, shi ma ya sha wahala. Ku duba shi a ƙarshe da suka gaji masu ce mu je mu ciro kan wannan wuyan wannan mu huta. Sai Allah ya canja shi, sai ya ɗauke shi ya kai shi me, ya kai shi sama. To wannan dawowa annabi Isa zai dawo, dan gidan Gumi da babansa sun ce ba zai dawo ba. Shi yasa nake ta ga mu Ahlus sunna, dan Allah ku bar maganan gumin nan. In ba ka ba allura zai tono me, zai tono garma. Gumin da Abubakar gumin da muke ganin mutuncinsa, duk aqidan yaron ba aqidan baban ba ne. To ku bari kawai a wuce, ku yayyafa matsalar ruwa kawai a tafi. To mu dai shawar da muke ba su kenan, musamman yan izala, ku yayyafa ma ruwan kawai a wuce, a ban magana, kowa je ci da karantarwa. In kuma kana son gyara, ku zo ku haɗa hannu da mu yaƙi demokradiyya, ita ce ta kawo wannan bala'i. Malaki cewa fa walam yantahi dauruhu ba'd. Malai ce annabi Isa shi bai ma gama aikinsa ba tukun, zai dawo. Wa sayanzilu marratan thaniya ila hadhihi al-ard hatta yakmula da'awatahu. Annabi Isa zai sauko domin ya cika me da'awarsa. Kai kaji ishe gabaki ɗaya aikin annabawan da'awa ne. Gabaki ɗaya kun ji Qur'anin dukan ka ɗauka aikin su menene? Da'awa ne. Akwai annabin da aka kira sana'an shi a Qur'ani? Akwai kuwa? Akwai annabin da Allah ya ambace sai ya ambace sana'an shi? Ba sani ba, amma ina tunanin babu. An ambace sana'an shi ko? Yawa, an ce na ci yawa sai dai shi. Amma yawanci mai aikin su da'awa ne. Kai daga ce malami magadan annabawa, inda gaske kake so ka zama, ka zo kawai aikinka da'awa ne. Ina ka fito da'awa, ina za ka je da'awa, me kake yi da'awa? To wannan shi ne aka shiga mai inuwan annabawa a ranar tashin kiyama. Wai mutane ba suna mantuwa ne a ranar tashin kiyama fa Allah ce kuntum azwajan salasa. A ranar tashin kiyama aure aure za a tashi, gwaro ba aure irin naka ba, aure ina mafi zobe zobe. Ɗan giya za a tashi da mastansu, ‘yan demokradiyya Allah sarki Za su taso da su da Lord Lugard yana tutansu, da malamanku da sarakunanku duk suna tutan Lord Lugard. Tun ga sai su ce sai an addinin Lord Lugard. Malam, haka ustazai za su tashi a me ustazai. Dan Allah ka duba, ba ka sha'awa ka tashi a kawai babin Ustaz ma? Ustaz ma mu ɗauka lafazi ta Najeriya. Dan Allah ko shi ba ka sha'awa ka tashi? Masu haddan Kur'ani na Allah, ba 'yan musabaka ba, na Allah za su tashi a nasu tutan, malamai za su tashi a nasu tutan, mujahidai za su tashi a nasu tutan. Kai yau ba za ka zaɓa ma ka tutan da aka tashi ba? Kana nan ana yaudaranka da rayuwa, kuma rayuwan ƙarya ce, babu wani abu a cikinta. Wala da yawan fa muna tunanin wai rayuwar da yake yau ba shi za ta tambaye shi a kabari ba, musamman in bai aure ba. Wala ku gora da yawa suna ganin shi fa wannan rayuwar da yake, he's just waiting for time. Shi wani lokaci yake ji a fara rayuwa, wani ba rayuwa ba ne. Za ga time kuwa bai mala'ika ku karo da mala'ika hanya ya ɗauke ka. Ba ga time. Ka tsaya ka gyara wannan rayuwar da kake yi yau, ita gobe za a tambaye ka a kabari. Ka tsaya ka inganta ta. Duk wani abu na gaba ka barwa Allah, ka bauta Allah, ka yi mai, ka nima halal. Ka tsaya ka inganta. Yau in ka mutu a kabari, wannan rayuwar da kai a Najeriya ita za a tambaye ka. Ba ruwan Allah ba ku da wuta, ba ku da ruwa, ba ruwan Allah ba ku da abinci, ita za a tambaye ka. Allah ce na baka shekara 50 mai kai, sai ka samu ko Qur'ani bai karanta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shekara 50, 40 baka yi karatun Qur'ani ba, kai ka san kana cikin matsala. Mala yake cewa wala yakhfa ala jami'i addu'ar sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi da'wati ila Allah azza wa jalla. Kuma ba wanda ya isa ya manta da gwarzo irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin hidiman da yi a wajen da'awa. To ai ko an ce muku wai kisa labari ne, shi yasa da aka maka labarin manzon Allah baka ƙoƙari ka koye shi ba, saboda in za ka koye shi yan demokradiya ba su baka abinci ba, mutanen anguwa ba za su so ka ba, za ku rikici da yan ƙungiya. To kai kuma baka so ku rikici da su, ka kuma ce ka bauta musu, ka saba wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya san tarihinsa. Ku duba irin wahalan da ya sha a lokacin da Abu Talibin ya mutu, Nana Khadija ta rasu, duniya sai ta kawo manzon Allah mai zafi. Kamar yanzu ne a ce in demokradiya su ta soka a gaba, yan ƙungiya su ta soka a gaba. Allah ka san abin zai maka mai zafi. Kamar ka duba Dr. Idris, sarakuna sun sa shi a gaba, kannukan demokradiya sun sa shi a gaba, kannukan demokradiyya wa'annan 'yan malaman 'yan ƙungiya sun sa shi a gaba. To gwagwaje da kai dole ma sai dai bagarinsu ba. To kai ma fa haka za ka sa a ranka, inda za ka yi da'awa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai an kai ka bango. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da jimami da yake yi sai ya ce bai tafi garin Ta'if ko zai samu sauƙi a wajen. Yana zuwa mutanen garin suka haɗa yara suka jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka fasa masa kai, sai ga jini na fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga mala'ikan Jibal ya zo da Jibril, ya ce ka ba da umarni kawai a kifa garin nan. Ya ce ba su, ina sa rai masu la ilaha illallah su fito a ƙarƙashinsu sallallahu alaihi wasallam. Inda kai ne ko ni kuwa, ya ce iza zuzzalatun ma a yi masa mai zafi, ba zai da ba. Manzon Allah ya fito garin Ta'if, ga yunwa ga wahala, yana tafiya bai ma san inda zai je ba. Duk saboda me? Da'awa fa. Kaga tauta za ka yi da'awan annabawa, ka ce wai kai yan demokradiyya su kawo maka kayan daɗi, shugaban ƙungiya zai zo kira ka a cikin anguwa ya ce wannan malami ne, wallahi ba zai yi ba. Sarakuna su ce wannan namu ne, wallahi ba zai yi ba. Akwai wani da muke tattauna shi yake cewa wai ai mu masu da'awan salafiya mu muke faɗa da sarakuna, mu muke faɗa da shugabanni. Mun je wani masallaci ne na Izalan Jos, sai ya je an gama sallah sai ana wa sarki huɗu, ana wa sarki addu'a, ce ƙura uwa kaji kenan, dole ai wa sarki dan aka kama kafa. Ɗalibi sai ce ah to amma ai ba laifi a ciki. Na ce a wajen ka ba, ai wai zaman lafiya da sarakunan nan shi yafi. Na ce ba malamin sunna na salafiya da ya taba karatu da ya zo ya faɗa da sarakuna. Na ce babu. Ya ce bai gane ba. Na ce tsaya ka je, a lokacin da ka ce za ka yi da'awa ta salafiya, to gaskiya da gyara kake so kawo, su kuma sarakuna da shugabannin ƙungiya sauransu ba shi suke so ba. Kun ji babban matsalar kenan, ba shi suke me Suke so ba. Wancan masallacin muka je ba mun ce a gyara ba ne kawai, aka ce me a'a. So su ba shi suke so ba. Su idan shugabannin ƙungiya ne, girman su ne a gabansu. Idan sarakuna ne, al'umman su ne a gabansu. Yan demokradiyya, kuɗin su ne a gabansu. To kai da kace za ka yi da'awan salafiya, sai ka ce me dole sai ko ka sauko ƙasa ƙasa, ko ka rage, ko ka daina. Kun ji, wannan ita ce usulin asalin abin da yake faruwa kenan. Na ga ku ba malamin sunnan da yake faɗa da sarakuna irin su Albani, ba su suke faɗa da sarakuna ba. Kawai an zo za a ce yanzu kai sauko ka rage, eh ka rage wannan sauran da kuke cewa da a masallacin ku a daina, a ɗayan sausauci. Sarki da ake zo ake mun sujada, ka bari, ai sarki na dan masa. Kai kuma ya saba ma abin da ka karanta a addini, sai ka ce ba za ka yadda ba, sai a me, sai a shaka layi tsakaninka da su. Kun ji asalin abin da yake faruwa kenan. Dan da yawa wasu abokananmu suna ganin wai laifinmu ne, wai muna faɗa da mai yan ƙungiya da sauransu, ko ba ma shirya mutanen gari. Ba laifinmu ba ne. Mu sunna muka karanto, muka ce kuma ita za a yi. Su ma suka ce a'a, ba za a yi ta ba. To yanzu kake so mu sauka akan da'awan Allah mu bi su? Wanne kake so mu yi? Ko kuma mu daure mu ci da da'awan Allah? Wanne ka zaba mana? Shi yasa ba malamin sunna, ba malamin salafin da yake faɗa da kowa a duniya, sai dai ga ana faɗa da shi, domin abu ne ɗauko kuma kowa bai san abin. Ba wanda yake son gyara sai wanda Allah ya masa rahama, kowa bai so. To ya danganta a gare ka, kai kuma sai ka ajiye in za ka iya. Shi yasa wayannan munafukai ɗaliban ilimin yawancin su munafukai ne. Ya je Madina ya karatu ya dawo, yana zuwa tiket ɗin da zai dawo, yana saukowa ma sai gwamnan garin ya aika a ɗauko shi a airport. Shikenan, tun daga nan an gama. Haka ake musu, haka ake musu. Ko kana dawowa kawai sai a ma wani a ce wancan yaron yana da hazaka, sai a tura wani shugaban ƙungiya ya ɗauko ka. Shikenan, sai a zo a ce to kai mun baka shugaban matasa na Ahlus Sunna wal Jama'a a nan anguwa, kai kuma shikenan ka tashi aiki. Neman kuɗi ba sai su je su maula a wajen wani mai wajen wani shugaba. Shikenan, ko a ɗauke ka dinga koyar da yaran shugaban, ko a ɗauke ka dai kana masa wani hidima, su kuma su maka gida, su maka mai mota, su maka aure, su baka duk abin da kake so. Amma karatun da kai a Madina fa, khalas. Kaga ka ci amanan waye? Ka ci amanan Allah, ka ci amanan manzon Allah, ka ci amanan musulmai, duk saboda me? Abin duniya. To amma in ka dawo fa, kun san da yawa an zo an mun tallan ƙungiya da yawa. Na ce a'a, ba shiga kungiyan ba ne, ba za mu shirya da su ba ne, ba za mu shirya ba ne. Ni ko mustahabi ba dan iskan ne san aje saboda shi. Mustahabi ba kai san aje saboda kai ba. Ka ji matsalan kenan. Tun ina can anguwanmu ake mun talle. Malami ya kan tara ni Qur'ani, malamin ƙungiyar Izala ne. Yayi yayi ya ja ja ja, kai wannan tero ne ba zai yi ba. A to ko shi ya sa mu sunna wajen ba sai mu da kai samu mu samu ba. Shi yasa ba zai yi ba ne. Shi yasa mu ba za mu iya, ba za mu kyau a ƙungiya ba. Dan duk masallacin ƙungiyar da muka je wa'azi so ɗaya muke yi. Daga nan za a ce ka dakata. Eh mana, ba zai yi ba. Su suna so mai waddu law tudhinu fa yudhinu. Haka kafirai suka wa manzon Allah. Suka ce ya Muhammad, awanka yayi zafi. Har kawunsa Abu Talib ya kira shi daki ya ce Muhammadu, wannan abin kaga ya ice ya cinya, kullum sai bala'i yake karuwa. In akwai da za a dan rage dan Allah ka rage mu huta. Ya ce ina, ai haka Allah ya umarta. Ya ce to je ka, ina bayan ka. Haka aka yi. To kafirai suka ce manzon Allah, gaskiya zagin da kake wa allolinmu ya isa haka, gaskiya ya isa haka, abin ya zafi. Mun ji yanzu mu ma fa za mu bi Allah nan naka, to amma ga inda za a yi. Idan aka bauta wa Lata yau, gobe sa bauta wa Allahnka. Kaga in kai ne dan ƙungiya ka ce eh to ka san dama an ce kuma akwai usulubi, waya dan bi a hankula, abu a hankula har watan Allah karkato zuciyansu, mahaukaci sun gama da kai kenan. Manzo Allah ya ce ina, Allah ya sako da me kulliya, ka ji ma abin da aka ce musu. Mukhataba aka musu da kufur. Ya ayyuha kafiru, ya ku kafirai arna. Ka san bai ma in boko daɗi wannan kalmar. Wai shi dan boko yana son ka zo ya ayyuha kafirun suka ce ya ku unbelievers. Ah, to ni na ji daɗi, kai ka ji daɗi da ce unbelievers? Akwai shauki? In ka ce kafiri sai mu ce kalma ce ta larabci. Me za ka ce?
Arna arne suna da sun baza kuɗi a Kaduna, wai a daina ce ma arne arne ne, wasu ma suna da addini. Kaji matsiyacin banza tsinanne, arne arne ne malam. Allah ya ce ku arna ba za mu bauta abin da kuke bautawa ba. Haka ake yi. Shi yasa Allah ya taimake ka ka tashi karatun ba wanda ya sponsorin naka. To Allah ya taimake ka a wannan fannin. Kuma ka zo ka dan nima kuɗi ka dan masallacinka, Allah ya taimake ka. Sai a buga a buga, sai ya zama daga masallaci sai gida, ga gida sai prison. Dan wallahi sai sun kulle ka. Allah wallahi sai sun kulle ka. Ai wallahi da awan salafiya ko wala ban ga maka. Ai taba karatu muka ce rago baya da awan mai annabawa. Akwai annabin da ba a kulle ba ne? Ko ba a kulle shi ba sai da ya fita ya bar garin. Sai kai shi fa annabi mala'iku suke kare shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ya fita a sace fita ko? To kai kuma sai su ƙyale ka. Ai wallahi in je kai da ka da awon salafiya, in ba ka yawo ba mun mi kayan mu, wallahi sai an kulle ka. Muna nan zo na watan za ku ga kunni mini wata ɗaya ba ku ganni ba, ina can ina hutu. Dan ni hutu ne a wajena, su suke ga sun takura mu kansu. Wallahi muna can muna hutu, wallahi sai sun kulle ka, wallahi ba su ƙyale ka ba. Kuma wallahi sai ƙungiya ta yi faɗa da kai, wallahi tallahi ba ta ƙyale ka ba. Wallahi sarakuna sai sun faɗa da kai, wallahi ba za su ƙyale ka ba. Yaushe za su ƙyale ka? Sai dai ka bar da'awa, ka bar da'awa. Yasa suna da hanyar makirci kala kala. Sai a gina ƙaton masallaci, sai to kai ne limami ko? A ba ga abin da ya faru a Kano na wani malami ba, yana da masallacinsa aka gina wani, aka ɗauke sunan masallacin nasa aka sa sabon masallacin, kuma da aka je sai aka sa shi a na'ibi. Haba sai bala'i ya tashi. Suna da makirci kala kala. Wallahi in siyasa har aure za su iya baka, na rantse da Allah. A sun sai sun ga mutum makiyin sun yana hana musu hanyar cin tuwonsu, me suke yi? Wallahi sai ɗauko yar su kyakkyawa, sai kawai zuwa sako ta islamiyan ku. Kai kana nan a kasan tarko aka yi maka ba, islamiyan ku za a sako ta, ta zo ta maka biya, ta ce ya mudir ina wuni, ta bunka. In hadda ce ta je gida ta yi hadda da kyau, in ta zo sai ta yi don ta burge ka, kawai sai ka tsubga tana faɗawa shi kenan. Dawa kuma sai dai ka zo kana wa qula lahu qawlan layyinan ko Allahu ya tazakkaru aw yakhsha. Ɗan usulubi nan zaka ta tsayawa, ba za ka je gaba ba, ba za ka je gaban kisa ya kare a ƙarshe ba, kai dai wannan part ɗin yayi maka nan za ka tsaya. Allah ya kiyaye. To kullum Allah yana ba mu labarin annabawan ne dan mu ɗauka da wahalan da suka yi dan mu koya. Sai ka sa a ranka duk lokacin da aka yi da'awa annabawan, abin da ya same su shi zai same ka. A nan za mu dakata in Allah yadda a ruka faɗa dai Allah mu ladansa, a mai kuskure Allah ya fi mana. Za mu yi ƙoƙari ba za mu wuce kasa 10 a wannan muƙaddiman ban Allah yadda, sai mu zo mu shiga kisa. Akwai mai tambaya?
Wannan yana da tambaya.
Na'am.
Ana kamar kuɗi wanda ya shafi wanda ake zubawa a ɓangaren saukan alƙur'ani wanda ake yi. Akwai kuɗi wanda ake zubawa ya matsayin abin?
Musulunci duk abin da ya haramta ya haramta kuɗinsa. Wannan ƙa'ida ce a musulunci. Misali, musulunci ya haramta shan giya, to kuɗin giya fa shi ma ya zama haramu. Wannan shine ƙa'ida mai ƙarfi da ake wa akai. Duk wani kuɗi da aka samu ta abin da musulunci ya haramta, wannan kuɗi haramun ne. Sai ka zo kalla saukan Kur'ani ya halatta? Mu dai bai halatta ba. Ba ka dalilin kuma ne suka za ka halatta saukan Kur'ani. Bai halatta ba. Musamman yanzu saukan Kur'ani da ake ko ya san me ake ko? Akwai wani yaro fa a nan makarantar mu na cikin gari fa. Yaron fa ya zo ne yana izu 5 ne ko nawa ne? Yayi laifi ma malam ya duke shi. Ai ba mu kai shekara ɗaya ba ko? Ko na sai ga uwarsa ta turo mana gayyata wai zai yi sauka. Haba, kai ka san ko ka ki Allah, ai ka san ƙarya ne. Yaron ɗan ƙarami fa bai iya ba wai zai sauka. To kaga wani akwai alghush, akwai yaudara a ciki. Haka haramun ne, ba shi bai inganta ba, ba kyau. A daina shi yafi. Kullum mu tawo da yaran mu akan yin abu dan Allah. Kullum mu taso su akan yin abu dan Allah. Ka koya ma yaran ka kawo ka karatu koya dan Allah. Zo ka karatu dan ka tsira a lahira. Haka ake.
Kaga ce zo ka karatu dan kai musabaka, zo ka karatu dan kai sauka. To in ya gama sauka ya gama musabaka, sai Allah ya ɗauke albarkan abin, dan babu albarka a ciki. Wannan shine abin da ake tsoro kullum, mutane ba sa so kuma su gane. Dan ka san mutane sun ga sun ɗauka hanyar bata ne. Kullum za a karatu su ba abin da ya shafe su, sai ga ma baka da aikin yi sai kake wannan surutu. Na'am, akwai wani tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.